'Yar uwa, kar ki wuce sai kin saurari bayanin wannan shu'umin magani mai suna rufin asiri, domin na tabbata zai amfane ki, budurwa, bazawara, mai aure, 'yan mata da kowace irin mace. Wato wannan sirri mai suna rufin asiri, bari in muku bayanin shi a taƙaice, domin duk yadda zan muku bayani sai dai in taƙaita muku amfanin shi, saboda haɗi ne na malamai. Wannan hayaƙi ne. Wato wannan hayaƙin, a iya ittifaƙin malamin da ya sarrafa wannan sirri mai suna rufin asiri, ya ce idan ka yi amfani da wannan sirri na wannan hayaƙin, wato komai ko al'amari ne ake yi na kasuwanci ko na aiki ko na wani abu, insha Allahu komai sai dai a tafi da ke. Idan kin tafi, kowa ya tafi. Idan kin tsaya, hatta da sakan ɗin agogo ma sai ya tsaya in Allah ya yarda. Wannan kwalli ne na shafawa ne, wannan shi kuma foda ne. To tsakani da Allah, wannan wato mace mai aure, mara aure, 'yan mata da zawarawa duk za su yi amfani da shi. Yana da amfano na ɓangaren irin farin jini, karya sihiri, kwarjini, neman miji, ƙaiƙayi kuma kamar sheƙiya, karya tambaya na 'yanci da sauransu, da hasken taurari, saboda mu'amaloli kai ko sheri mutum yamma ko wata jifa, in Allah da sai dai ta juya ta yi returning ta koma wurin shi. Sannan ne tsakani da Allah, wannan yana tarwatsa duk wani asiri ko sihiri ko sama da ake yi ma, har namiji zai iya amfani da shi. Sannan ne wannan sirrin gaskiya yana da amfanona daban-daban. Kai ko wuri ka zo, insha Allahu ko akwai mugu wurin zai tafi. Sannan ko a cikin gidanka kake hayaƙa wannan hayaƙin, in Allah ya so ya yarda, wasu almatsutsai da su wasu masihohi da sauransu, in Allah ya yarda za su tarwatse. Wannan gaskiya gata ne a wurin 'yan uwa maza da mata, saboda ni kaina Babangida S Naira likitan mata ba a banni ba. Wannan sirri kamin in tallata muku ni na fara sanƙame daɗin ɗaya. Saboda haka wannan sirri ne mai amfani, sirri na ƙwarai a ɓangaren kalolin na sanyi nan da basir da sauransu. Ga gefen na kalolin na nonuwa haka da na cika ɗuwawu, saboda kun san mace ba ɗuwawu ba sai ku ganta kamar an ɗaura allo zani. Sai ku ga mace ba nono sai ku ganta yanda kika san wuƙar shafa siminti. Saboda haka wannan abubuwa ne ga su nan ne kala kala, ga tumbulbul nan na nono da ɗuwawu, ga kuma a zunguri duniya na ɗuwawu. Sannan ga sashen don uban mai gida maganin mallaka, ga kuma shata miƙe na ƙarfin maza, tsayi da kauri da kuma daɗewa, ga jiki magayi humran mallaka da sauransu. Sannan ne ga daɗi goma maganin abu goma, ga gigi ta shiga matan ƙwarai. Sannan ga shiga da shirinki, ga duniya a hannun mata. Tab ai kuma maza da mun ci kutumar ubanmu, wayyo Allah. Sannan ne ga wannan sirri, ga wannan sirri, wannan sirri ne na turare, wannan turare ne na malamai tsakani da Allah.